Gwamnatin Amurka ta fitar da wani sabon gargaɗin balaguro, inda take kira ga 'yan ƙasarta da su sake tunani kafin su ziyarci Najeriya saboda barazanar aikata laifukan ta'addanci da tarzoma da kuma garkuwa da mutane kamar rashin ingancin ayyukan lafiya. Hukumomin ƙasar sun bayyana cewa dukkan sassan Najeriya na tattare da gagarumar kasadar tsaro, kodayake wasu jihohin sun fi sauran haɗari. Kamar yadda ya lissafo a cikin gargaɗin da aka wallafa a shafin yanar gizo na Travel State Gov. Amurka ta lissafo jihohi daban-daban waɗanda ba a buƙatar 'yan ƙasarta su ziyarta. Sannan kamar haka, garuruwan da ya lissafo su ne Borno, Yobe da Kogi da arewacin Adamawa saboda ta'addanci da garkuwa. Sannan jihar Bauchi da kuma Gombe da Kaduna da Kano da Katsina da Sokoto da kuma Zamfara saboda garkuwa da mutane. Sannan Abia da Anambra, Bayelsa, Delta, Enugu, Imo da kuma Rivers. Amma banda babban birnin Port Harcourt saboda laifuka da ƙungiyoyin asiri masu riƙe da makami. Gwamnatin Amurka ta kuma bayyana cewa ƙungiyoyin 'yan ta'adda na ci gaba da ƙulla makirci da kai hare-hare a Najeriya, sannan galibinsu suna haɗa kai da masu ba su bayanai na cikin gida domin faɗaɗa ayyukansu. Sannan wuraren da suke kaiwa harin sun haɗa da kasuwanni, otal-otal da kuma gidajen abinci da makarantu da gine-ginen gwamnati da kuma wuraren ibada kamar coci da masallatai. Tarzoma da ƙungiyoyin asiri masu makami suna da tasiri a sassan kudancin Najeriya, musamman a yankin Neja Delta da kudu maso gabas. Sannan laifukan masu amfani da makami sun zama ruwan dare, waɗanda suka haɗa da fashi da makami, sace mutane domin kuɗin fansa da harin kwanton ɓauna a kan manyan hanyoyi. Hukumomin Amurka sun ja kunnen masu garkuwa da mutane suna kai hari ne ga waɗanda suke ganin suna da dukiya, ciki har da 'yan ƙasar Amurka da kuma waɗanda suke da shaidar ɗan ƙasa biyu da ke zai iya Najeriya. Sanarwar ta kuma jaddada cewa sace mutane don kuɗin fansa na faruwa akai-akai, masu garkuwa da mutane suna tare mutane a hanyar manyan hanyoyi da ke haɗe da jihohi. Sannan Amurka ta buƙaci dukkan 'yan ƙasarta da su karanta dukkan bayanan gargaɗi kafin su yi tunanin kowane irin balaguro zuwa Najeriya.